Yaya Elon Musk ke yin katsalandan a siyasar duniya? Mutumin mafi arziki a duniya ya yi amfani da dandalinsa na sada zumunta X don nuna goyon bayansa ga Donald Trump a zaɓen Amurka. Kuma Trump ya saka wa Musk ta hanyar ba shi babban muƙami a cikin jami'ansa. Musk yana amfani da X don a ƙoƙarin yin tasiri cikin siyasar wasu ƙasashe. Gabanin zaɓen ƙasar Jamus na watan gobe, Musk ya nuna goyon baya ga AfD mai tsatsauran ra'ayi, yana cewa su kaɗai ne za su iya ceto ƙasar. A Birtaniya ya ƙalubalanci Firaministan kai tsaye, yana cewa ya kamata Amurka ta 'yanta mutanen ƙasar daga gwamnatinsu mai danniya. A Brazil, Musk ya ƙi bin umarnin kotu na taƙaita yaɗa labaran ƙarya a dandalin X. Ya zargi alƙali da ƙoƙarin illata dimokuraɗiyya kafin daga baya ya ba da kai. Shugaban Faransa Macron ya ce, shekaru 10 da suka wuce, wa zai yi tsammanin cewa mamallakin ɗaya daga cikin manyan hanyoyin sadarwar duniya zai shiga dumu-dumu a harkokin zaɓe? An riga an san tasirin Musk a harkar tura kumbo sararin samaniya da kuma motoci masu amfani da lantarki. Shin yanzu yana tasiri kan bayanan da muke samu don tantance shugabannin da ake zaɓa, ba a Amurka kawai ba, har ma a duk duniya?